Ƙasashen nan uku fa suna gwara wa duniya kai, wato suna canja duniya tunani, ƙasar Rasha da ƙasar China da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A jiya jiyan nan aka hango shugaban ƙasar Rasha ya fitar da sanarwar cewa duk wanda zai sayi ma'adanansa ko kuma mansa ko kuma gas ɗinsa ba zai yi amfani da dala ba ko kuma da kuɗin China, da kuɗin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran za a yi ciniki. A kwanakin baya kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ɗin ta fitar da sanarwar cewa duk wani kasuwanci ko kuma wani jirgi da zai wuce ta ƙasarta, da zai zo wuce ta bakin ruwan Hormuz, to ba dole sai ya biya dala miliyan 2, amma kuma ba wai dala zai biya ba, dole da kuɗin China yuan zai yi amfani, za a je a biya wannan kuɗin sannan jirage su wuce. To hakan me yake nufi ne? Wa'annan kuɗaɗen guda uku lokaci ɗaya za su tashi ne kai tsaye a daidai lokacin da suka ruguzar da dala? Kuma me suke tunani ne? Wato ƙasashe guda uku suna so su yi tashin da za su kama duniya ga baki ɗaya akan ƙasa guda ɗaya, ƙasar Amerikan kenan. A nan an ce ƙasar Rasha a ƙasar da kuɗin China za a yi amfani. A can kuma duk da ƙasar Amerikan ta saki takunkumin da ta yi wa ƙasar Rasha wajen sai da mai da kuma sauran abubuwan buƙatu, inda ƙasar Amerikan ita da kanta ce ta cire takunkumi a je a siya. To a yanzu ana cikin cinikayyar, bayan ƙara farashi da kuma ƙara haraji da ta yi akan kayanta da tsadar fa, to yanzu ta yanke alaƙa da dala ma, ta ce fa dole ne a je a siya da kuɗin Iran. Ba fa da kuɗin Rashan ba, da yake an ƙi kuɗin, ba kuma da dalar ba, ba kuma da kuɗin Rashan ba, da kuɗin Iran za a je a yi ciniki. A wancan karon kuma har yanzu idan ka ji ana magana cinikayya a ƙasar Iran ko kuma cinikayya ko shige da fice ko kuma yadda za a yi a biya kuɗi a wuce bakin ruwan Hormuz, ba fa da dala za ku biya ba. Za a buga da dala ne, sannan a je a nemi kuɗin China yuan kenan, sannan a zo a biya Jamhuriyar Musulunci. To hakan me yake nufi? Wato ƙasashen nan guda uku ba suna buga duniya game. Ana buga duniya game, wato yaƙi ake yi daban-daban, mai yaƙi da bindiga daban, kuma mai yaƙi da kasuwanci daban, kuma mai yaƙi da dala daban. Wa iyazu billahi, na ji wannan lissafin ya buga min kai, na rantse da Allah. Wa'annan mutanen guda uku, wa'annan, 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 na rantse da girman Allah nan gaba kaɗan sai kowa ya kama fanninsa. China, a'a Rasha, a'a Iran, kuma duk ana tafiya lokaci ɗaya, kowanne ya kama matakinsa. Kai, kuna da lissafi, a ci gaba da gashi kuna yi muna.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya sake wa duniya ƙarya. Bayan da ya wallafa akan cewa Amurka sun je sun ceto wannan matukin jirgin nasu wanda Iran ta kakkaɓo jiragen, aka ce ya gudu ya shiga cikin jeji. Wanda Iran ta saka ta ikirarin saka kuɗi da ba ma 'yan kasanta umarni da duk wanda ya samu za a biya shi dala 70,000. A bidiyo na baya na yi kuskure na ce dala miliyan 66, figure ɗin ba daidai ba ne, dala 70,000 ne. Yayin da ta sa domin a samu wannan bawan Allah, Amurka ta fito ta sanarwa yau akan cewa sun samu wannan bawan Allah. So awa 8 da ya wuce daga wannan bidiyon kenan, in kaga lokacin da na sa a wannan bidiyon, so awa 8 da ya wuce Iran sun fitar da sanarwa domin suke karyata Amurka akan cewa wannan magana Donald Trump yayi ƙarya ne. Hasali Amurka ta turo jirage guda 12, helicopters, domin a bazu a cikin dajujjukan Iran domin a samu wannan bawan Allah. Yayin da a Iran suka yi kirarin cewa sun bige jirage guda huɗu bayan abin da ya faru ranar Juma'a kawo wargaza jirage, banda na ran Asabar, ka gane, sun tura jirage guda 12 domin su nemo wannan bawan Allah saboda ba su son Iran a ce ta kama gaya. Iran ta bige guda huɗu. Yayin da Iran ta ce domin ta tabbatar da maganar ta gaskiya ne, tana da Google Map locations duk wannan wuraren da suka kakkabo wannan jiragen, yayin da suka sharing din wannan location din da gidajen talabijin kamar Al Jazeera da kuma Sky News. Idan ba su da ba su je su tabbatar wa kansu. Wannan ikirarin da Iran ta yi kenan. Abin kamar wasa, abu kamar mai da zai baka mamaki. Wannan shine abin da ya faru. Yayin da Amurka suka fito suka sake fitar da sanarwa akan cewa, wannan ya fito ta Sky News kenan, akan cewa su suka bige jiragen su guda biyu da kansu bisa kuskuren su. Bayan Donald Trump ya fito ya wallafa akan cewa it was a very successful mission. An yi shi cikin salin alin, an yi samu nasara, ba wani tangarda. Menene gaskiyar magana? Shin an gane Amurka da salo irin na propaganda ta kenan a duniya? Yanzu propaganda Amurka ya daina aiki. Wato muna daga cikin irin mutanen da muka sa propaganda Amurka ya samu rauni, duba da irin wannan local wallafa labarai da muke da ire-ire na da dama a duniya, yarurruka da dama, wanda kuma muna alfahari da haka. So shine abin da ya faru. So Allah ya samu dace. Amurka an samu matsala.
Watakan ƙasan Iran ta mayar da hannun riga baya. Watan ta dawo ma da ƙasan Isra'ila aikin da ta daɗe tana shiryawa. Watakan ƙasan Iran ta dawo mata da wannan aiki baya. Aiki ne ƙasan Iran da ta yi haka da har ta dawo ma ƙasan Isra'ila da agogon su baya. Shine kowa ya sani, kwanaki na yi wani bidiyo da nake gaya muku cewa ƙasan Isra'ila ta zartar da wani hukunci, ko in ce muku ta zartar da wani doka a ƙasanta.
Wanda cewa dukkan wani wanda ya threaten ɗin ƙasanta ko duk wani ta kama shi da zargin ta'addanci a matsayin ta'addanci a cikin ƙasanta, ko ya ma ƙasanta ta'addanci, ko da a wata ƙasa yake, in dai ƙasanta kai threatening, to tabbas zartar da hukuncin kisa direct akan wa'annan mutane. Wanda ta yi wannan abin ne ba don kowa ba, saboda abin ne saboda al'ummar ƙasan Falastinawa, saboda da ta kama su ba wani jiran jira, sai dai kawai ta sheke su, sakamakon za ta ce ai dokan ƙasanta ya ba ta dama ta yi wannan abin ke da wata in ta kamo su a can sai ta kawo su ƙasanta, da kuma Falastina da ta kama ta cika prison ɗinta da su don ta samu damar kashe su, don ta samu space ɗin da ta ƙara kamo su ta ƙara zubawa. Wannan shine dalilin da yasa ta yi wannan abin, wanda ta fitar da Falastinawa guda 10,000 wa'anda suke cikin prison ɗinta, ce hukuncin kisa ya tabbata akan wa'annan gabaki ɗaya Falastinawa, wanda 'yan ƙasanta sun yi zanga-zanga, sun yi zanga-zanga akan wannan abin, amma sun yi biris. Wanda dai yanzu haka ƙasan Iran ta fitar da sanarwa cewa wannan pilot ɗin nan na cikin jiragen saman ƙasar America wanda Iran ta harbo su, Iran ta ce fa tabbas in dai America tana so a sakan mata wannan pilot ɗin, to tabbas sai sun saka wa'annan Falastinawa guda 10,000 da suke prison ɗin ƙasar Isra'ila kafin ita ma ta saka wannan pilot ɗin kenan. Watan darajar wannan pilot ɗin guda ɗaya ɗan ƙasar America to ya kai darajar wa'annan Falastinawan guda 10,000. Watan in dai America tana so a sake shi, to tabbas dole a saka Falastinawa guda 10,000. Kun ga wannan plan ɗin ƙasar Isra'ila ta daɗe tana yi shekara da shekaru don ta kashe wa'annan Falastinawa, Iran tana nema ta wargaza mata shi gabaki ɗaya. Iran tana nema ta wargaza mata su gabaki ɗaya, wanda Iran ta saka farashin wannan sojan akan rayuwar Falastinawa guda 10,000. Me ra'ayinku akan?